Dakarun tsaron IDF na ƙasar Isra'ila sun tabbatar da cewa a wannan rana an samu wasu ƙarin hare-haren jirage marasa matuƙa daga yankunan Houthi na Yaman, yayin da aka tabbatar da cewa an samu nasarar kaɗe barazanar jiragen zuwa yanzu ba tare da sun kai asalin cikin gidan ƙasar Isra'ila ko kuma an ayyana cewa an samu ta cutarwa game da jiragen ba. Mayakan dai na ƙasar Houthi 'yan asalin ƙasar Yaman sun zafafa da kai hare-haren cikin ƙasar Isra'ila a baya-bayan nan, yayin da suke ci gaba da zargin hukumomin da laifin gallazawa mutanen Gaza, inda suka ayyana duk wani hari na ƙasar Isra'ila zai gamu da martani daga cikin gidan ƙasar Yaman, matuƙar ƙasar Isra'ila ba ta ayyana dakatar da mamayar da take ci gaba da yi a yankunan Falasɗinawa na Gaza ba. To amma a cikin wani labarin guda fa, a ci gaba da fafata yaƙi tsakanin ƙasar Rasha da Ukraine a cikin har-haren da ƙasar Rasha ta ƙaddama akan Ukraine jiya, an tabbatar da wani harin ƙasar Rasha ya rushe ofishin tarayyar Turai wanda ke cikin garin ƙasar, wanda ke cikin babban birnin Kiev na ƙasar ta Ukraine. Wato hukumomi a ƙasar Ukraine fa sun tabbatar da cewa a daren jiya ƙasar Rasha ta ƙaddamar da hare-haren missile tare da jirage marasa matuka har guda 629, inda zuwa yanzu aka tabbatar da mutuwar mutum 14 a hukumance tare da lalacewar tarin gine-gine, wanda aka ayyana harin a matsayin wani babban hari wanda ya kasance na biyu da Rasha ta kai irinsa tun biyo bayan barkewar yaƙi a tsakanin ƙasashen. Zuwa yanzu dai ministan tsaron cikin gidan Isra'ila wato Israel Katz ya ayyana cewa ƙasar tasu ta Isra'ila ta jibge tarin dakarun sojinta a bakin gabar babban birnin ƙasar da Syria wato Damascus, inda aka ayyana wata arangama da aka yi a yau tsakanin sojojin na ƙasar Syria da sojojin ƙasar Isra'ila, inda sojojin suka tabbatar da cewa sun samu nasarar halaka sojojin ƙasar Syria mutum shida, yayin da aka samu wani abun fashewa na gargajiya ya tashi a lokacin da ake tsaka da karawar. To amma idan muka dawo gida nan nahiyar Afirka, a cikin wani al'amari mai kama da yi min maka, ƙasar jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin mulkin sojan ƙasar wato General Tiani ya ayyana cewa zuwa yanzu an ƙara tsaurara hanyoyin samun biza zuwa ƙasar Nijar, wanda ya ayyana lamarin ga ƙasashen Turawa sakamakon abin da ya zarga da cewa bizar ƙasashen waje tana yi wa 'yan asalin ƙasar Nijar matuƙar wahalar samu. Wani dalilin ne sanya gwamnatin ƙasar ɗaukar tsatsauran mataki ga hukumomi tare da ɗaiɗaikun 'yan ƙasashen waje ta hanyar tsananta hanyoyin samun biza ta ɗaiɗaikun mutane ko kuma ta group-group a ƙasashen Turawan Yamma. Babban kamfanin Microsoft a faɗin duniya ya ayyana koran waɗansu ma'aikatansa guda biyu biyo bayan zanga-zangar da suka gabatar a babban ofishin kwantarola na kamfanin, sakamakon zargin da suke kamfanin ya yi haɗin gwiwan wani kasuwanci tsakaninsa da ƙasar Isra'ila, abinda ma'aikatan suka ayyana a matsayin wani ɗaurewa ƙarya gindi, wanda kasancewar ƙasar Isra'ila tana mai ci gaba da aiwatar da laifukan yaƙi. To sai dai kamfanin ya tsaro da mataki akan ma'aikatan, inda ya san da korarsu, inda nan take hukumomi a ƙasar suka yi suka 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 hukumomi a ƙasar kai suka arsu ɗin tare da kama su domin gudanar da bincike. Zuwa yanzu dai ƙin jinin Yahudawa yana ci gaba da fantsama a cikin duniya cikin manya-manyan ƙasashe, yayin da ake ci gaba da gudanar da zanga-zanga akan a kawo ƙarshen yaƙin da yake gudana a cikin yankunan Gaza.